Ban ma san garau garau ba. Ko fiye wata ba na sha ni, ballanta na ruwar bokiti.
Amma an gano ka a kasuwa, wai ko zaka sai menene na ga irin ana ta posting ɗinsa a social media.
A nan wani ne ana ce mai ko Tanimu ne, ni dai na ga an yi tagging ni da suna Tanimu, na ce kawai na je siyan balangu ne irin gashin ranar nan. Yauwa, al'ada mu abin da muka sani dai a gidanmu, dole yaro ya sallah biyar, dole yaro ya karanta Qur'ani, dole yaro ya, amma ba wai sai an wata wani takurewa an ta ganin yaro da carbi ana ta wani me, inda gajeren wando yake yawo ya zagaye Kano, in dai yana dai sallar shi guda biyar, yana addininsa, kuma riƙon amana shine babban abin da mahaifiyata ta koya min, riƙe amana da faɗar gaskiya. Wannan wani gashi wani menene ba wani abu na gana ma yau zan feƙe.
To G-Fresh, muna so mu ji cikakken sunanka da kuma ɗan taƙaitaccen tarihinka.
Sunana G-Fresh Alamin Kano State Material. Yeah, takaitaccen sunana shine Abubakar Ibrahim. Yeah, slicing name like family name ne Alamin ɗin nan. Yeah, like a family name din mu ne. Shine ake ce Alamin, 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 G-Fresh Alamin. Yeah. So Alamin triple Alamin, Alamin yawa, so shine.
To a ina aka samo G-Fresh ɗin?
G-Fresh, it's all about hip hop, hip hop music and hip hop artists. And ni na samo ne wannan daga gaskiya asali hip hop culture ne wannan sunan. Sannan G-Fresh ɗin nan stand for gangster. Na fara da gangster rapper, gangster. G ɗin ta stand for gangster. So gangster kuma kin gane ita ce G ɗin.
Okay.
So fresh ɗin kuma lokacin ɗan looking ɗina, lokacin ina ɗan shila na mai faru. Kin gane lokacin ina ɗan shekara 20 ita ke ganin ce fresh kai, fresh boy kai, fresh kaza.
Ka faka fari kenan.
To fresh sai ta fi ni, sai fresh ta fi ni kawai.
Yaushe G-Fresh ya fara yin waƙa?
Kai, me faru? Rufa wa kanki asiri. Rufa wa kanki asiri.
Ai gara masu kallo su tabbatar da.
Rufa wa kanki asiri. Yaushe na fara waƙa? Na fara waƙa 2000, waƙa, fara waƙa daban kuma music business, fara bin music business daban. Gaba ɗaya da fara music business ina yanzu shekara 7, 8. Lokacin da na yi Kano to California, lokacin da muka yi hikimar Kani da Aminu Alan waƙa, lokacin da so lokacin ne basically yawwa.
Ka daɗe da farawa before a zuwa wannan lokacin kenan.
Eh mana, ai akwai irin tun akwai na yarinta, tun mutum yana ɗan shekara 7, 8, 10, kin gane ana ɗan tsalle tsalle haka, so still a lokacin akwai ambition ɗin da dream ɗin yana.
Lokacin da ka fara, kai ka fara yi ko kuma rubuta maka ake kana yi?
Waye zai a daidai ina za a rubuta mu? Ni nake rubuta. Kuma sannan gidanmu gida ne na culture ɗin, yes, irin kind of a motivational song. I learn a lot. Sorry, za ku dinga jin ina goce Hausar. Ina na koyi abu sosai daga music, wanda wasu abubuwan ma daga music nake samo wani abu da nake passing exam junior secondary school, senior secondary. Daga nan na zan samo wani abu wanda a music zan samo shi kuma ya zo ya zama min wani abu mai amfani. Yau akwai motivation, akwai ilimi a waƙa.
Gashi dai kowa ya san G-Fresh. Sananne ne a TikTok da kuma kowane platform. Amma ana zagin ka, ana maka abu, baka fito da wannan baƙin cikin naka, sai dai kai wa mutum raddi da abin alkhairi. Me yasa?
Akwai har yanzu kin san akwai rashin wayewa a arewacin mu. Akwai abin da gaskiya ce ƙiri-ƙiri, amma wani zai ce maka wannan abin fa fari ne, amma ya ce maka ja ne, kuma ya ta rantsuwa ya ce me faru, me faru, me faru? To sai in ce me faru, me faru, kawai sai in kore lemona, ina kore lemona kawai shi. To shi ne abin da yake faruwa. Ba ni da time ɗin da zan tsaya wai in ce wai a in facing ɗinka, eh wannan nan kutuma jan durin wa, me faru, me faru, me faru, wai ka zage ni rama. Sawa ai ne haka, ai ban so nake ka fahimce ni, to ya zan zo kuma ina zagin ka in je nake so ka fahimce ni? So wannan ina bai ba.
A baya ka siyar da CD ɗinka na album na waƙa wajen guda 55,000. Kuma kai kaɗai, ya aka kai cinikin wannan CD ɗin ka sai da shi?
Ai yanda kika san kuɗi haka nake da yawo wannan lokacin. Sannan kowa shi sa nake son yin amfani da wannan damar in encouraging ɗin iyaye da Allah su dinga encouraging ɗin 'ya'yansu akan irin sana'ar da suke son su yi, da suke da passion a kanta. Album ɗina ba ni da gurin siyarwa, kuma ina ko ina ma gurin sayar da album ɗina ne. So da in zan fita zai iya yiwuwa zan je banki yanzu a misali, ba na tsoron rigima, ni na fito sai da album ɗina ko da waye zan iya facing ɗinka just because sana'a ta kawai nake. Zan je in yi depositing kuɗi, amma zan tafi da CD. In na je kan kanta, a waye waye, me faru, me faru, muna gaisawa, Zan baka CD na ce maka "I go by the name G Fresh Alami" in kai mai son turancin ne. In kuma kai ba mai son turanci ba ne, zan ce "Salamu alaikum, sunana Alamin, ni dan arewa ne" da sauransu da sauransu, me ya faru, me ya faru? So saboda ga album dina, sai ka ce min nawa. An ka ce min nawa, zan ce "Ah, me ya faru, mun zama ɗaya, ai ka bani kawai." To daga nan ne za ki ga 10,000 ta fito, dubu kaza ta fito, dubu uku ta fito.
Ba a sawa dai album ɗin.
In ka ce min nawa, ba wani price, ba wani specific price. Yauwa, a nan na making kuɗi, na sai mota, na sai gida, na sai meye, na sai waye, har ma nake iya samun jarin da zan yi hoɓɓasa in fa in yi waƙa sabuwa, saboda it's not easy. Magana yin waƙa magana ce ta kuɗi sosai between video and audio. To me faru?
Ka ce kana ka sai da shi, kana yawo ne kamar kuɗi, kuma ka sai da shi haka. Da wani state da wani state ka fi siyarwa?
Na siyar gaskiya a Kano na fi siyarwa mana, amma a Lagos, Port Harcourt, Lagos, Port Harcourt, Kano na fi siyarwa gaskiya. Abuja, Abuja, akwai garuruwa da na je irin Enugu, irin wannan, amma wannan ba zan yi lissafi saboda ko kwafi dubu dubu ba ban ƙara siyarwa a nan ba. Amma har a cikin jirgi na sayar da CD a cikin jirgi ma ya mana Wani ma'aikatan cikin jirgin ne, "Sir, you cannot stand up."
Kamar yaya a jirgi?
Na ce, "Get out of here, baby, come on, man. I do my own thing, I do my own hustle." Na tashi na ce zan yi fitsari, na je wani mai mutum, na ce, "Man, boss, what's up with you, man? Ga album ɗina, ka ɗan yi support ɗina mana, G Fresh Alami, ni dan arewa ne, naga kai kaman dan arewa, naga hular ka, me faru?" Sai daga nan to wallahi sai da $100 ta fito, sai da $100 ta fito. To da na biya ta waccan fa. Amma kuma wannan matsalolin da nake samu na irin a ce za a taka min birki, kamar a wani banki da na shiga, to sauran yare din da ba 'yan arewa ba su suke ce min, "A ni na siya, kai wa wancan office din, shi ma sai ya baka." So sai na ga ina samun wani challenges daga wasu 'yan arewan mu wanda su ne 'yan uwana, su 'yan kuɗin sun fi fahimta ta. Kin gane? So 'yan arewan ne Yawwa, su 'yan kudu ai sun waye da me hustle, me hustle.
Sabida su sun san yadda abin yake.
Akwai wani guri da na shiga zan yi wannan a Port Harcourt, na shiga na ce a sai album ɗina, sai irin babe ce a wurin, a babban office ne. Sai ta ce min, "Ah, ya za ka wannan, ba mu siya ba, ba mu siya ba, ba ma jin ba kowace irin waƙa muke ji." Sai na juya zan fita, na ce na gode. Ina juya sai mai shi mai gidanta ya kira ni. Sai ce, "Yanzu wannan a misali yanzu a ce miki da bindiga ya shigo ya mana haka ba ni da ke." So mi encouraging din shi, sai da 10,000 ta fito. Na ce, "Me faru?" In gane? Na je na ci wani zungureren kifi ko da sai wani kifi da samo a ranar. So kifi yana arha a Port Harcourt, kowa ya sani. So ni da na je Port Harcourt ina jin daɗi na, ina cin kifi, ga ruwan sama, ga komai, ba na son hayaniya ni ba, ina son kuma rayuwa mai kyau. Ni dan Hausa Fulani ne, yes, original. Dawo dan sha nono, dan sha yogurt ina yi fus.
Wasu suna ganin G-Fresh kamar ba ɗan Kano ba ne ba, suna ganin kamar shige ne. Wasu muna ji kai a social media suna faɗa daga Nijar ka zo, to ya abin yake?
A daidai na zo daga Nijar kuma ni? A ni ba daga Nijar na zo ba. Kawai dai ni yanzu ina ƙaunar 'yan Nijar saboda 'yan Nijar na je sun min goma ta arziki, kuma 'yan Nijar suna supporting ɗina, kuma 'yan Nijar ba sa ƙarya, kuma 'yan Nijar na ga ba sa saba alƙawari, kuma Nijar na ga ba a ɗauke wuta. Na ce, "Me faru?" Na zauna a Nijar kwana nawa, ga sojoji biyu suna gadi na, kwana 4 ne a Nijar. Inda za a kai ni, aka kai ni gurin sarki, na je na yi rapping a gaban sarki, sarki ya yaba mun. Me yan Nijar da suke Saudi, yan Nijar da suke America, yan Nijar da yanzu wanda ya sanin dimana ma kamfanin da kayan da zan saka ranar launching ɗin nan dan Nijar ne, amma a America wajen shekarar shi 20, na Slam, na Slam designer. So wannan abu ne wanda su yan Nijar ya kamata a ce yes, da Najeriya da Nijar guri ɗaya ne, amma dai dan Allah ina son in dai mutum yana da al'ada da ɗabi'a ta saba alƙawari, dan ni babban abin da zaka min ga kaman kana taɓin hankali kenan, ga kawai ka mun yi alƙawari mu ce ƙarfe 4, kawai ka ce eh ƙarfe 7, ya ga nan ga nan, me faru, me faru? Ka tsayar min da magana ta gaskiya.
To wannan album ɗin naka da ka sai da shi, aƙalla ka samu kuɗaɗe kamar nawa?
Kai, gaskiya na samu kuɗi getting to, kin san dai kuɗi yanzu a misali kana ɗaukan salarin 500,000, to a ciki za ka cefane na dubu wajen 400, saboda gaskiya ina cin abinci, ina cin komai da nake so, ban ma san garau garau ba, ko fiye wata ba na sha ni, ballanta na ruwan bokiti.
Amma an gano ka a kasuwa, wai ko zaka sai menene, na ga irin ana ta posting ɗinsa a social media.
A nan wani ne ana ce mai ko Tanimu ne, ni dai na gani tagin ni na suna Tanimu, na ce kawai na je siyan balangu ne irin gashin ranar nan. Kawai shi ashe Tanimu ya kafe min kyamara. Tanimu na ta ɗauka na ƙiƙiƙi, na ce kai. To sai bayan kwana 2 ma da barin gurin kawai na ga an yi posting, na ga Tanimu ya yi posting, na ce, "Kai Tanimu, kai kuma?" To ana yawan min irin wannan. So akwai ranar da yau kwana 4 ma a kwanan dakata, Nan kuma wata hajiya ce ma wallahi da tiƙeƙiyar motar ta ma, hajiyar ma ita ma tiƙeƙiya wallahi. Na gaya miki tana ta min bidiyo fa. Sai na juya sai na ce, "Hajiya, sannu sannu sannu, hajiya barka." Sai ta ji kunya, sai kai ya kulle su. Irin wannan abubuwa ba wani abu ba ne ba, kawai it's all about love. Kano State material. A ci gaba da kunna kyamara, in na zo zan wuce. Ku ci gaba da kunna kyamara ku, ni ba wani haushi da nake ji. Me faru?
Allahu Akbar, God is the greatest. Maƙiya na ƙina, masoya na ta sona. G-Fresh Alamin Daga Fage down to Badawa.
Na Kanawa.
Hotoro zagayo ta Farawa. In ka ba round ɗin mun dubawa. Ana nake son in gina gidana. I love you, Fulanin Adamawa. I'm trying to mind my business as statistic. I'm a Muslim, mama told me I'm a gifted, not a
Kai wane yare ne kuma ka zauna a America?
Ni ɗan Hausa Fulani ne, kuma wanda suka training ɗina Amerikawa ne. Under Los Angeles, California. Na ɗan samu disappointment ne daga Kano State Government lokacin tun lokacin Kwankwaso. Cause wannan case ne wanda dogon labari ne shi kansa, issue ɗina da USA. By ni an yi recognizing ɗina a Los Angeles, California that ina da vocal performance under A&R. A&R ɗin tana nufin Artist Super Tour a Los Angeles, California. So su waɗannan like su suna dealing da wajen ƙasa 60. Da wanda yake Najeriya, da wanda yake ina, da wanda yake ina, amma yawanci dai gaskiya wanda suke Turai ne muke mu'amala na. Ai akwai wata waƙa da muka yi, It's Your Time. Za akwai wata waƙa da muka yi da wata she's a half caste. Da babanta dan Canada ne. To ta zo nan har Kano, ita ko uwa ka da ubanka ba ta sani ba da Hausa, amma dai ta zo mun yi waƙa. So an yi abubuwa dai, akwai long story, akwai abubuwa da suka faru da yawa wanda disappointment ne, wanda kuma kowa ya ji yanda ni dai nake magana, na san ko mun ko gidaɗa ne kai, ka san cewar wannan ya koyo wannan kalar turanci ne daga bakin wasu na musamman. Ko a cikin rami na koyo shi, ka san waɗannan wanda ya koya wannan a bakin su na musamman ne. So ni na san wannan. So da a gidanmu ma gaba ɗaya ba mai irin turanci na, kuma ya ba wanda bai makaranta ba, wanda sun fi ni makaranta, sun fi ni waye, amma ba su kai ni turanci ba gaskiya. So shine kawai.
Ana yawan ganin G-Fresh yana magana akan wasu abubuwa wanda kamar hankalin mutane baya kaiwa kai. Tunaninka yana zama sama da na kowa. Me yasa haka take faruwa?
To Ai da aka zo aka karɓi boko a arewa, aka zo aka kawo karatun boko Najeriya, sai da kudu suka karɓa, suka yi shekara 50 da karɓa. Sannan mu kuma daga baya muka zo muka karɓa. So shi sa za ki ga mu mun fi su yawa, kin gane? Su kuma sun fi mu amfani a Najeriya. Yanzu ordinary lemon kwalba za ka sha yanzu, ko ordinary madara, in za su ba da endorsement, ai mawaka akwai mawaka a arewa, akwai celebrity a arewa, akwai ɗaukaka, akwai suna, akwai komai, amma me yasa ake bawa 'yan kudu? Sai ya an ware 'yan kudu mutum 20, an ba su miliyan 30 30 endorsement, just because wani tallan wani lemo wanda a arewa ma aka fi shan lemon fa, ba a kuɗin ba, amma sai a ɗauka a ba wani bayarabe. So ke kanki zaki iya tambayar kanki me yasa. So su suna da investors ne suke investing kuɗi, su fimfa kuɗi. Mawaƙi ɗaya zai fito daga lungun Ajegunle, bai zama lallai ma yana samun abincin rana ya ci ba, amma saboda yana da talent ɗin waƙa za a zo a fimfa kamar naira miliyan 300 a kan shi. Before shekara ɗaya ta zo, gaya miki, zaki yaro ya fara shut down a London, America, Canada, ina ina ina. Yanzu banda Ado Gwanja da ya je Indiana ya ɗan yi wannan abin da wannan 'yan Nijar suka kai shi, waye wa da ɗan arewa ne taɓa zuwa America ya wani abu? Ku gaya min mutum ɗaya wani ɗan arewa ne ya taɓa zuwa ordinary Dubai da Hausawa ma suka cika ya yi towa? Babu, ba sponsor. Mu kawai it's all about mawaƙan mu. A bari in je gidan siyasa, a bari in je wajen ɗan siyasa, a bari in je gidan biki.
Kana so dai ka ce min sun fi zuwa maula kenan?
A to ai babu, ai in baka yi maular ba ma, in kai wasa ma kwana da yunwa wata ran. Kin gane? As in the music business din ba shi ake yi ba. Music is the biggest business da yanzu da harkar matasa, sai ball, sai sport da yake bin bayansa. Mawaƙi ya fi dan ball kuɗi sosai by far in kika je kika duba. So amma ta yaya mawaƙan suke samun kuɗin? Shine ta harkar stream, ta harkar endorsement, ta harkar kaza, ta harkar kaza, ta harkar kaza, ta harkar tallukan kamfaninnika. Yanzu ni da nake miki magana, ai ce miki ne kamfani uku na kayan sawa sun mun wannan ko. So akwai irin su kamfanin sabulu, kamfanin turare, kamfanin. Sannan su yan kudu ba sa karɓar ƙaramin kuɗi, daga miliyan 30 ne zuwa sama. Wannan Yemi Alade wannan da ke ganin ta, wannan yarinya mai ƙirar doya, inda da yanzu ta zama mata. So wannan da kike ganin ta yanzu kike ce za ta tallata miki Iya logo ɗin nan, iya logo ɗin nan Dala FM kaza. Na rantse da Allah, an baki bata miliyan 15 ba zuwa 20, wallahi ba za ta yi ba. Nan gidan biki ake, akwai manyan gidajen bikin da ake a Kano da wai ba za ma a kawo mawaƙin arewa ba. Eh, ai Hausa ake, ai Hausa ce wai an rena ta. Kin gane? So shi sa wani lokacin sai mu ci ubanka da Hausar, kuma mu koma Turancin ma mu ci ubanka, mu nuna maka cewa mu yan arewan ne kuma ainihi. Eh mana, mu da kama.
To me faru?
To me ya faru?
Me faru? Me faru? Kano State Material, mu kasance da ku ranan nan yawa Ali Jita Event Center, Sarkin Waka ma. We got Naziru Sarkin Waka in the house. Me faru?
Insha Allah.
Me faru? Sarki zai ba mu gudunmawa mai kwakwari, mai gwaggwabas. Gwaggwabas kun ga.
Zaka gudanar da launching ɗin album ɗinka da award, kuma mawaƙan arewa da 'yan fim da waye gaba ɗaya su ne suka haɗa maka wannan abun, ba kai ka haɗa da kanka ba. To menene yasa?
Abin da yake faruwa shine yanzu irin maganganun da nake yi yau da gobe da maganganu da irin wayewa da take ƙara, abubuwa suke ƙara canjawa. Mu da kanmu mun ƙara gane cewar su mawaƙan arewan da manyanmu da ƙananan mu, an gane cewar in fa ba taimakon juna ake ba, gaba ɗaya ragas za a yi, ba za a je ko ina ba. Irin ragas za a yi kawai, kai dai kayi gaba amma kai da nan dai irin kai dai baka abin nan ba. So irin in aka cicciɓa ni, ni zan cicciɓo wasu, wani zai cicciɓo wani, wani zai, wata za ta cicciɓa wata, haka haka za mu penetrate mi abin nan gabaki ɗaya. So abin da yake faruwa kenan. Yawwa, so wannan launching din akwai Naziru Sarkin Waka, akwai Umar M Sharif, akwai Hamisu Breaker, akwai Adam Zango, kowa da kowa. Ba zan iya ce miki waiwa ga akwai su Tima Makamashi, Rukayya Dawayya, duka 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 dai, Mansura Isa, Mama Daso, Mama Daso, Allah ya ƙara miki lafiya, tsohuwar arziki. To har da Mama Daso. So abin da za a yi kenan. Sannan zai zama dinner at the same time, kuma za a yi launching, sannan at the same time za a yi maganganu masu mahimmanci da za su ilmantar da matasanmu masu tasowa, da su ma za su zo su san cewar yes, ga fa inda aka saka gaba, da kuma cewar mu 'yan arewa ne, dole a waƙa mu dinga kare haƙƙin addinin mu da al'adunmu. Shine kawai maganan. So al'adunmu da addinin mu ba wani abu ba ne ba. Mu muna da power da za mu iya zo yanzu duniya ana jin mu sosai. Akwai yanda za mu dole za mu ƙara wa ƙarfin sunan addinin mu da al'adar mu suna a duniya gabaki ɗaya. So wannan hanya ce mai sauƙi, saboda kada wasu suke tunanin wai har yanzu a harkar waƙa ba kyau, sana'ar waƙa ba kyau. Me faru? Daga daidai na ne ba kyau. So magana ake ta yanda za a encouraging din matasa, magana kuma ake ta kishin arewa. Menene wannan kishin arewa? Ba yanzu ana magana a daina a hana matasa yadda bin yan bangar siyasa, kada su sha ƙwaya, me ya faru, me ya faru. So abu wannan abu ne mai kyau. To amma har yanzu fa akwai rina a kaba. Yawwa, so abin da yake faruwa, dole zai sai mun tsaya. Abin da ka san ɗanka yana so ko ƴarka tana so, ka tsaya mata akan wannan abin, ta nemi wannan abin. Fim ne, waƙa ce, jarida ne, menene ne, duka opportunity ne. Amma wata al'ada tamu ta 'yan arewa, ba a ba wa mace dama sosai a gidansu sai ta je ta yi auren, an doko ta, ta dawo da gudu. To sannan sai ta samu wani freedom kuma wanda is getting late already, ya zama latti. So muna son a dinga ba da dama because time lokaci shine komai a rayuwa. Abubuwa irin wannan na rayuwa kamata a ce ana matse su, ana ba da dama, saboda shekara ɗaya da kwana ɗaya da awa ɗaya duk suna da muhimmanci. Yawwa.
Ana ganin G-Fresh yana yin kaman abu na kwalliyan mata a kansa, wasu suna kiran shi da ɗan daudu. Me zaka fahimtar da su su gane wannan abu?
Oh, me faru?
Ah, ka ce da shi ka zo mana.
A'a, wannan ai wani abu ne na wannan, ai ni kowa ya san abin da ake cewa nigga. Kin san nigga? Like all these irin basketballers, wasu ma kitso suke, kin gane? Wannan wani abu ne abin da ake cewa ɗan daudu. Mu a irin America, turancin America, da yanda ake cewa ɗan daudu a nan, da yanda ake cewa, akwai wanda suke a hujin hanci, kin gane? A can, amma ba 'yan daudu ba, su ma san me wani ɗan daudu ba. Kawai sai dai su ji ana labarin ɗan daudu, amma su suna hujin hanci, kuma suna kitso, kuma suna kaza, kuma ɗa namiji ma ana iya mai kitso, kin gane? So kawai wannan abin da yake nufin al'ada ce.
To mu a nan kaga arewacin Najeriya, su wannan ba al'adar su bace ba.
Mu wannan ba al'adar mu bace zaki ce.
To mu wannan ba al'adar mu.
amma mu al'adar gidanmu ba a wa yara aski. Mu Fulani ne wanda mu aka haifi yaro, mu laifi ne ma a mai aski. Yawwa, al'ada mu abin da muka sani dai a gidanmu, dole yaro ya sallah biyar, dole yaro ya karanta Qur'ani, Dole yaro ya, amma ba wai sai an wata wani takurewa an ta ganin yaro da carbi ana ta wani me, inda gajeren wando yake yawo ya zagaye Kano, in dai yana dai sallar shi guda biyar, yana addininsa, kuma riƙe riƙon amana shine babban abin da mahaifiyata ta koya mai, riƙe amana da faɗar gaskiya. Wannan wani gashi wani menene ba wani abu na gana ma yau zan feƙe shi. Zuciyata da hankalina shine abin da bature ko mutumin da ya san ya kamata ya duba, ba wai wani kamanni na ba, because in na sallah ta haka ta karɓu, me faru? To kin ga me laifi? Ba laifi. Kawai wannan wata al'ada ce wacce kuma yanzu alhamdulillahi lokaci yayi yanzu wanda kamfanin da nake signing da su an gwada ni, an ga kayan al'adun Hausa suna min kyau. So yanzu zan ɗan yi switching, zan ɗan rage saka kayan turawan namu. Yauwa, zan ɗan koma saka na Hausawan namu, because akwai waɗanda bayan duk bayani na ba za su gane ba, kawai su dai su ganni a cikin kayan Hausawan nan. So zan fara zuba irin su tangaran, irin su dara, mai dara kuturu ne, mai faru? So zan fara zuba irin su, zan fara looking wani good, in fara saka kaftan da sauransu. So shine.
Ka ce wannan satin za a yi gabatar da launching ɗin album ɗinka?
Eh, zai kama 19 ga wata kenan, 19 ga wata a Aligita Event Center nan bayan a nan Zoo Road. Yauwa, bayan Shoprite. So a nan za a tabbatar da abin taron daga ƙarfe 4 daidai ranar Lahadi zai kama. Ranar Lahadi ne ƙarfe 4 daidai. So kowa ya zo da wuri saboda ƙananan yara, saboda yanayin security, a yi abubuwan da za a yi a gama da wuri. Yauwa, duk da yanzu alhamdulillah akwai zaman lafiya a ko'ina. Alhamdulillah. Kano State Material, G Fresh Alamin, me faru?